Tsaya, dakata, dakata, don dole sai ya amfane ka. Ka tsaya ka saurari wannan bidiyon don dole sai ya amfane ka. Ko da baka aiki a tare da mu ba, amma ka tsaya ka fahimci menene ake nufi da tasrifi. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne nan naku Sharif Umar Mahdi. Har kullum duk inda kuka namba ta 09017904636 da sauran namba ta, alhamdulillah, ko ka ji wannan muryata, ni ne nan naku dai Sharif Umar Mahdi. Sannan za ka iya min magana a WhatsApp ka ji murya ta ce a bidiyo ko murya ta ce a voice. Sannan in ka kira ni ta bidiyo call za ka tabbatar da cewa duka ni ne. To, alhamdulillah, abin da nake so in yi muku jawabi a kai, duba da yanayi na lokaci kuma kuna ganin cewa kamar irin dare ya soma, insha Allahu, ga kuma ayyuka na jama'a daban-daban waɗanda muka yi amfani da turaruka muka saukar da wannan dukiya, insha Allahu. To, menene ake nufi da tasrifi? Tasrifi ba a buga kuɗi, sai dai kama jinni hidima su ɗauki dukiya su baka. Za ka iya siya musu turare, insha Allahu, ka ba su, su ɗauka su baka wannan dukiya adadin yadda kake buƙata na dukiya, adadin turaren da za ka siya. Amma duk wanda ya ce zai buga maka kuɗi, ya ce kuma za a wuce awa 1, 2, 3, wata ɗaya, sati ɗaya, kwana 2, kwana 3, kwana 1, ƙarya yake yi. Abu na biyu, duk wanda ya ce zai maka aiki na tasarrafi, sannan bayan an sauka za ku raba uku, ya ɗau ɗaya ka ɗau biyu, ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce zai zo har inda yake maka aiki, ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce maka ba zai ɗaga wayanka ba ko kuma ba za ka kira number shi ba ka ji ta shiga kusan ta haka, wannan ƙarya yake in dai akan tasrifi ne. Tasrifi bai wuce minti 10, ya daɗe minti 15 ka kammala aiki da izinin Allah, sai dai ka tura wa mutum dukiyansa. Sannan ba ma cewa bayan turare ga wani abu da zai ɓullo a ce maka wai dole sai ka yi shi. Kamar misali a ce saura yanka ko za a ƙara siyan wani turare don a tsarkake maka, wannan duka 'yan damfara suke haka. To saboda haka in kana so ka samu tabbaci akan aikin tasrifi, ka yi mun magana a WhatsApp, ni kuma zan baka tabbaci akan aikin tasrifi. Kuma a duk inda kake sauraro na, ga namba ta nan akan wannan bidiyo, sannan zan aje muku ita insha Allahu akan wannan bidiyo domin ku ɗauka. Sannan na faɗi namba ta ne 09017904636 domin samun tabbaci akan tasrifi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yadda wannan ya samu kuɗi, yadda wannan ya samu kuɗi, da izinin Allah kai ma haka za ka same su. Insha Allahu sai ka samu kuɗi, ba kuɗi ne matsalar ka ba, ina za ka je? Tsaya ka saurari jawabi na insha Allahu. Tsaya ka saurari karatunmu insha Allahu na tasrifi da izinin Allah. Idan kana buƙatar aikinmu na tasrifi ko kana so ka koya da kanka ka yi da izinin Allah, ɗau namba ta. In kai magana ta wannan layin ka ga ba amsa maka ba, kai magana da ɗayar, da izinin Allah za ka samu amsa. Ɓangaren abin da ya shafi tasrifin kuɗi kake buƙata, kana buƙatar dukiya insha Allah, ko sirrin saukar da zinare ko aikin tasrifi ko kuma aikin da za ka samu kuɗi kai ka yi da kanka insha Allahu, ka samu ta kuɗi na tasrifi kamar yadda kake gani a wannan bidiyon da muka ɗora yanzu insha Allahu. Eh, kai mana subscribing, kai mana sharing, kai mana liking, ka tura al'ummar musulmi domin su ma su amfana insha Allahu. Ka ɗauki number mu kai mana magana, za mu baka yi asalin yadda tasrifi yake insha Allah. Ba tasrifi na kauce hanya da za a buƙaci jini ko a buƙaci kai wani abu na kauce hanya ba, a'a. Tasrifi, asalin tasrifi na kun fa yakunu. Kun san akwai tasrifi wanda ake kauce hanya, ake menene menene da sauransu. A'a, tasrifi.